Babban Kai ya sako Garzali Miko a gaba. Nura T-Boy ya tsunduma rikicin Baban Chinedu da Soja Boy a TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine rikici fa ya barke tsakanin Babban Kai da kuma Garzali Miko, inda ake ta raɗe raɗin cewa, ko kuma dai mu ce ana ta rikici kan Turanci. Wannan rikici kan Turanci dai ya samo asali ne tun bayan da bayyanar wani mutum mai suna Baban Kai, ko kuma mu ce Babban Kai, a masana'antar TikTok. Wanda wannan gaye shi amfaninsa shine duk wanda ya Turanci ba daidai ba ya yi masa gyara. To ana cikin haka ne kuma ya fara shiga masana'antar Kannywood, inda yake yi wa 'yan matan fim gyara in suka yi Turanci ba daidai ba, wanda hakan ne saka ya sanu, wanda har ta kai ta kawo idan aka shiga comment section, in aka ga mutum bai yi Turanci daidai ba, to sai an nemo Babban Kai an yi tagging ɗinsa ya zo ya tabbatar da Turancin daidai ne ko ba daidai ba. To a kwanan nan dai rikici ya haɗa su da Garzali Miko, inda yau Garzali Miko ta tas, wanda hakan ne ya saka Ayatullahi Tage ya fito domin ya kare kansu da 'yan masana'antar Kannywood. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Asham, asham. To ya zai waye zai iya faɗa?
Ni Ni ki kawo.
Asham, asham.
Me?
Asham.
Ai, shi yasa ce ba zan bashi ba, saboda in yana faɗa za ku faɗa miki. Tana zuwa wannan da kikiyar ta faɗa. Ya ci turare?
Ba na ƙaramar kwalba don Allah nan zuwa.
Akwai wani ana ce masa Babban Kai a TikTok.
Ai ni ne ma kamata.
Kai ne je ya ce ba wannan ba kalmar Turanci ba ce. Kar ka je ka ce ba a iya ba, kai ba wuya ya yi abu ka ce ba a iya ba. Wannan kalmar Larabci ce ma to.
Wallahi.
Kalmar ma Larabci ce, ba ma ta Turanci ba ce. Kar ma mu je ka ce ba mu daidai ba ko? Kalmar Larabci ce.
Fita mana! Larabcin ma idan ka nuna mana feleke, wallahi sai ka fita. Mu je karatu. Aikin gama ya gama, bakin alƙalami ya bushe, mai afkuwa ta riga ta afku da Turanci.
Die is cast.
The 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 die is cast.
Wallahi ba zan dawo ba. The die is cast. I'm sorry. Ki yi haƙuri. The die is cast. Aikin gama ya gama. I'm sorry. Ki yi haƙuri. The die is cast. Bakin alƙalami ya bushe. I'm sorry. Ki yi haƙuri. The die is cast. Mai afkuwa ta riga ta afku. Fita mana! Ga link nan a profile ɗina, shiga ka koyi sana'o'i iri-iri, kuma ana aiki ana samun na taɓawa, ana rage zafi. Fita mana! E mana!
Gaza, wallahi Babban Kai yana nan yana ta magana a TikTok. Ya ce ba zai, in dai yana rayi, ba zai bari a ci mutuncin Turanci ba. Kai ya ce yana ganin mutuncin ka, amma kai baka gani.
To ai Turanci ba yaransa bane, shi ma koya ne.
A'a, to ai
Wanda ya koya inda ya kamata ya je ya amfani da shi ba a nan ba, ya zo TikTok, ya zo mu da mun ɗan yi abun mu sai ya ce zai mana gyara. Haka ake yi. Ya tafi Bayero University ko kuma ya tafi mai sunansa ABU Zaria inda yake, ya je ya musu gyara. Ba mu zai zo ya riƙa wa gyara ba.
A'a, to ai shi yanzu ya ka gani ko ba haka ba, ai shi ya ce gaskiya shi ana cin mutuncin Turanci, kuma gaskiya ba a kyautawa.
Ana cin mutuncin Turanci kuma?
Ai nasara ce a rayuwa mutum ya iya Turanci.
Gaskiya dai babban nasara ce wallahi. Ka san yan irin masu turanci turancin da zaka riƙa ganin su nan din su ma ya kwaikwaye saboda tsabagen jin Turanci.
Babban Kai.
Amma ka san Allah, Babban Kai ɗin nan fa ya uzura rayuwata.
Ai kuma ya ce Ya ce yana ganin mutuncin ka.
Aka ji mana. Yana ganin mutunci na, wani ma ina ganin mutuncinsa, amma stadium na je kallon bal ba, duk inda aka gani sai ya riƙa ce mun ga Babban Kai nan.
Wai stadium ne fa, ba stadium ba.
Wato drama Garzali Miko da Babban Kai tana bani dariya sosai. So idan da na shiga na ɗan kalla, na ga abubuwa sosai wanda a zahiri na gaskiya ni ina da ɗan abin da ma nake ganin kamar zan ɗan faɗa wa mutane, musamman waɗanda kamar irina wanda ba mu yi wani karatu mai nisa ba, musamman na boko. Mahaifina da ya haife ni, duk duniya bai da burin da ya wuce na yi karatu, kuma ya tsaya tsayin daka sosai akan na yi karatun, kuma alhamdulillahi ina da ƙwaƙwalwa sosai da nake iya kama abu. Amma tun daga ran da mahaifina ya rasu, ko daga wanne sashi ba a ƙara cewa na tashi ka je makaranta ko a biya min ₦10 ta makaranta ba. Haka ne ta gararan ba a gari.
A zage ni, a tsine min, a ce waye, a ce kaza, har sai sanda Allah ya kawo ƙarfina nake ganin zan iya kai mai da kaina makaranta. A lokacin da na mai da kaina makaranta na fara zuwa, sai na fahimci makarantar ba za ta yi a gurina ba. Dalili, saboda inda nake tafiya neman kuɗi da yamma ne. Ita kuma makarantar a lokacin ina secondary matakin farko, jiniya kenan, ta yamma ce. Lokacin ina zuwa commercial. Commercial take dai, eh. To ba zan iya haɗa makarantar da kasuwata ba. Haka ta sa dole na haƙura na aje wannan karatun na riƙe kasuwa, saboda dole dai abin da na fi buƙata lokacin, na farko shekaru na sun ɗan ja, na biyu ga yanayin rayuwa da ga yadda na tsinci kaina, da haka na fi ganin muhimmancin zuwa kasuwa kan zuwa boko. So idan da a ce zan iya bawa babban kai shawara, shine zan ce ya gode Allah ne da Allah ya haɗa shi da iyaye ko 'yan uwa waɗanda har suka iya tsaya masa yi karatu. Idan ma ba 'yan uwan ba ne, a ce 'yan unguwa ne ko wasu mutane, ya danganta dai da inda ya iya samun wannan gatan har yayi karatu. To sai gode Allah da wannan, kuma zai iya amfani da wannan baiwar tashi wajen ya tabbatar da ya samar wa rayuwarsa wani bigire, ba wai kawai ya zamana irin abubuwan da ake ba. So ni dai gaskiya ba na jin daɗi wani lokacin ina shiga comment ɗin ƙasa nan. Gaskiya zamiyar yabo tana jan babban kai. Su mutanenmu da suke mana comment suna yin comment ne akan abin da ya daidai da ra'ayinsu. Duk ran da ka zo da saɓanin ra'ayinsu, to za su bijire maka, domin ba naka ba ne dama. Kowa da wayarsa da datarsa da komai yake amfani da haka in.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine Nura T-Boy ya tsunduma cikin rikicin Baban Chinedu da Soja Boy. Nura T-Boy dai an san shi a masana'antar TikTok tun bayan da ya haɗaka da manya-manyan 'yan TikTok irin su Alpha Charles Borno da kuma Sadiya Haruna. A wannan lokaci ne ya ƙara samun ɗaukakan da bai taɓa samu ba. To sai dai a halin yanzu kuma Nura T-Boy ya tsunduma cikin wani rikicin har ila yau, inda ya yi magana akan Baban Chinedu da kuma shi mai suna Soja Boy na TikTok, wanda ya yi waƙa mai suna Shafa Mata. To a halin yanzu dai cece kucin da ake ta yi shine akan Baban Chinedu da kuma Soja Boy ɗin. Shine Baban Chinedu dai an san cewa ya yi wa Kiristoci wankin babban bargo, sannan kuma ya musu gyara akan addininsu, wanda hakan ne fa ake ta maganganu a kai. Kana shi kuma Soja Boy, waƙoƙin batsa da yake sakewa an yi alawari da shi, wanda hakan ne saka Nura T-Boy ya fito a karon farko ya yi magana. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato man Sagir, idan kana buƙatar ka zama celebrity arewa, ka je viral faka faka, to kawai ka zama kwarto, ka zama mai yaɗa baɗala, ka zama mai furta kalmomin batsa bakin ka, ko ka ringa bidiyo da mata kana rungumar su. To ya zaga ana hyping ɗinka, ana kafe ka, kowane mai rubabban baki zo ya kafe ka yana zagin ka. Misali, Soja Boy da ya fito yana wannan shirman, yana rungumar mata, yana kalmomin batsa da waƙoƙin batsa. In ka kula, saboda tsabar an maida abun ya da muhimmanci, malami har rawar jiki yake yi Juma'a ta yi zo kuɗin ba Juma'a hau kan mumbari ya magana akan Soja Boy, saboda ya abun batsa. Saboda me? Mutanen arewa ba abin da suka ba muhimmanci irin shirme. Inda zaka zo kai abun batsa ko abun ba daidai ba, za su ba abun muhimmanci, ai ta surutu kai ana ta hayya hayya. Lokacin da Soja Boy ya fara wannan abubuwan nasa, followers ɗinsa nawa? Amma in less than one month sai da Soja Boy ya haɗa followers sama da 500,000. Su suka following ɗin shi? Ku ce min yan arewa. Za ga an zo kuma sake ana zagin sa, an yi asarar iyaye, rashin tarbiya, waye mutumin banza, dan iska, kana musulmi kana abu ba daidai ba. Amma kuma wannan zagin zagin munafunci ne. Me yasa ce zagin munafurci ne? Ka duba wajen liking kuma, sai ka duba kan bidiyon nasa da ya ɗora bidiyo ƙasa da minti 30, za ga mutane 100,000 nawa suka kalli bidiyon. Liking 100,000 nawa za gani akan bidiyon Soja Boy? Waye ya liking ɗin? Aljanu ne kowa? Ka ce min yan arewa nan masu zagi a kuma sake su ne suke liking ɗin wannan bidiyon. Me kalmar liking take nufi dan Allah dan Annabi? Liking yana nufin so. Shi yasa Soja Boy ce ba zai daina yin wannan abin da yake ba domin kuna so. Da a ce ba kwa so, ba za ku ringa masa liking ko ne masa sharing ba. Zagin da kuke yi aikin banza ne. To shi yasa tabbatar muku cewa in dai kana so ka je viral arewa, a baka muhimmanci, a ringa hyping ɗinka, ana kafe ka, to ka ringa yin abin da ke na batsa ne ko na ba daidai ba. To yanzu zaka je viral arewa. Yanzu nan Baban Chinedu ya fito ke yin da'awa, kalmar Allah ke ɗagawa, yana kare addinin musulunci.
Har kira yake ga waɗanda ba suna addinin bai tabbatar musu cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya, su zo su shiga. Dan Allah, mutane nawa zaka iya irga suka magana akan Baban Chinedu da suka yaba masa? Me yasa? Saboda ai ɗan arewa kuskure suke nema, ba abin alkhairi ba. Idan ka ce Soja Boy ɗan fim ne, shi Baban Chinedu ba ɗan fim bane ba? Idan ka ce Soja Boy mawaki ne, shi Baban Chinedu ba mawaki bane ba? Duk sunansu ɗan fim, duk abu ɗaya ne. Amma da ɗaya zo na baɗala, sai aka bashi muhimmanci, ake ta surutu aka, amma ake ta hyping ɗinsa har aka ɗaga shi je viral. Amma me shi wanda ke kalmar Allah ya ɗauko abin alkhairi ne, ba a ɗauko magana sa ta hyping ɗinsa an tura shi ya je viral ba, an ƙarfafa masa gwiwa, an shiru, an zare, an kalle, za a ɗan yi liking kawai, eh, masha Allah, shi ɗan fim ɗin akwai mutanen kirki, sai a wuce. Saboda ku baban arziki kuke nema ba, kun fi so mutum ya yi abun da ba daidai ba, sai ku zo ku ta surutu. Wani ko Fatiha bai iya karanta ba, amma da ya ga ɗan fim ya abu, zaka zo ya zo yi mai gyara. Da yake ɗan fim shi kai ne mai laifi. A daga cikin sa an samu mutum banza, kuna ta surutu, kuna ta hyping ɗinsa, kuna ta abu. Amma ga mutum ya zo da abin arziki, kamata a ce mu taru mu haɗa kai, mu ta karfa masa gwiwa, muna bidiyo a kai ma ta liking, muna sharing, amma shiru kake ji. Shi yasa nace to arewa, in ka so ka je viral, ka ɗauko batsa, ka rungumi irin mutane, ku shiga kango, ka ringa yin content ɗinka, duk zagin da suke ka damu, za ka je viral tun abin da kake buƙata kenan. Amma ka ɗauko abin arziki, ba wanda zai damu da kai, ban ne ƙwara maka karfa maka gwiwa. Saboda haka arewa, wallahi mu gyara. In ba haka ba, za mu ta ganin ba daidai ba. In dai dan uwan mai ɗauko abin arziki ba za mu support ɗinsa sai ya ɗauko abin ba daidai ba, sannan kowa zai magana akai. Allah ya sa mu dace, a sha ruwa lafiya.